Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala ibadihi alladhina istafa. Wa ba'd, faqad qil al-harbu awwalu ma takunu fatiya. Tas'a bi zinatiha likulli jahuli hatta idha ishtu'ilat wa shumma diramuha wallat ajuza ghayra zati halili. Dukkan yabo da kirari sun tabbata ga Allah. Tsira da aminci su ƙara tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka biye musu bisa ga kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Bayan haka yayan uwa, hakika rai aba ce mai kima mai daraja, aba ce mai alfarma, aba ce wacce a hankalce da sanin mutuntaka da hankali lafiyayye kubutacce ya san cewa tana da kima, tana da mutunci, tana da daraja ta kowa a matsayinsa na mutum. Ballantana kuma a mahanga ta addini. Babu wani addini cikin addinan da Allah subhanahu wata'ala ya saukar face sai da Allah ya bayanin alfarmar rai a cikin wannan addini. A mutunta ta, a kimanta ta, a darajta ta, domin ko shakka babu salwantar da rayuwa na buɗe ƙofar dukkanin rawuka su yi ta salwanta. Ko da wanda ya salwantar yana jin shi ran maƙiyinsa ya salwantar, to a lokacin ya ba da lasisin shi ma a taɓa tasa rayuwar. Saboda haka ne Ubangiji subhanahu wata'ala dan ya nuna daraja da kima da mutuncin rai a wajensa ya ce ko mai rai ne ya taɓa ransa sai Allah ya hukunta shi, ballantana a ce wani ya taɓa masa. Wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahiman wa man yaf'al dhalika udwanan wa zulman fasawfa nuslihi naran wa kana dhalika 'ala Allahi yasira. Ubangiji ya ce kada ku kashe kawukanku domin Allah yana tausayin ku. Rawukan da kuke gani suna kai kawo a cikin jikinku da numfarfashinku ba naku ba ne, aro ne Ubangiji subhanahu wata'ala ya baku. Kuma Allah ya ce duk wanda ya taba wannan kayan aro ta hanyar da ta saba wa shari'a ya salwantar da rayuwarsa ta kansa, Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce bisa ga ta'addanci da zalunci, to sai mun saka shi a cikin gidan wuta. Wannan kuma abu ne mai sauƙi a wajen Allah, kuma Allah mabuɗi abin da ke gagararsa subhanahu wata'ala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana ba mu labari dangane da wanda ya fara kisan kai a duniya, shine dan annabi Adam Kabila da ya kashe dan uwansa Habila. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce tun daga wannan rana Ubangiji yayi fushi da shi, ya la'ance shi, ya tsine mar, kuma duk ranar da aka kashe wata rai a duniya sai Allah ya jingina masa laifin, domin shi ne farkon wanda ya fara koya wa 'yan adam ta'addanci da salwantar da rayuwa. Sakamakon haka Allah subhanahu wataala ya ce min ajli dhalik katabna ala bani Isra'il annahu man qatala nafsan bighairi nafs aw fasadin fil ard faka'annama qatala an-nasa jami'an wa man ahyaha faka'annama ahya an-nasa jami'a. Ubangiji ya ce sanadiyar haka ne muka rubuta wa banu Isra'ilawa cikin littattafan da muka saukar musu bisa ga wahayin da muka aiko gare su, annahu cewa yadda al'amarin yake, man qatala nafsan bighairi nafs, duk wanda ya salwantar da rayuwa wacce bata taba wani ran ba da ta cancanci a rama, aw fasadin fil ardi, ko ya aikata wani abin da zai gurbata yanayi a doron ƙasa, ko dai salwantar rawuka ko salwantar dukiyoyi ko samar da hatsaniya da tashin tashina, faka annama qatala nasa jami'a, laifinsa a wajen Allah kamar ya kashe duniya ne baki ɗaya. Domin daga kashe ɗaya ake kashe biyu, ake kashe ɗaruruwa, ake kashe dubunnai da miliyoyi. To da haka wannan yana nuna alfarmar da Allah subhanahu wata'ala ya bawa rai da tsare ta da kare ta a matsayinta na mallakinsa, a matsayinta na abu mai alfarma a wajensa subhanahu wata'ala. A wani lokaci tsare rai yakan zamo farilla ce ta ainihi, kowa wajibi ne a kansa ya tsayi da haka. Dukkanin wani mai rai wajibi ne a kansa ya tsare rayuwarsa ta yadda kada ya gurɓata ta da kayan maye, kada ya sha gubar da zai salwantar da rayuwarsa, kada ya yi aikin ta'addancin da zai jawo a yi masa hukunci wanda hukuncin in ya kama na kisa ne a kashe shi, kada ya taɓa mutuncin wani don kar a taɓa nasa, kada ya taɓa rayuwar wani don kar a taɓa tasa. Idan mutum ya haka, ya tsayar da farillar da ta wajaba a kansa wajen tsare rayuwarsa da rayuwar waninsa. A wani lokaci tsare rai yana iya zamowa fardu kifaya, wani ya wakilci wani a ƙasar da take da gwamnati, take da dokoki, Take da jami'an tsaro, take da kurkuku. A wannan lokaci tsare rai da tsare mutuncin dukkanin ɗan ƙasa ya zama wajibi akan hukumar wannan ƙasa, kama daga kan shugaban ƙasa, gwamnonin jihohi, ciyaman na local gamman, kansiloli, da dukkanin wanda Allah subhanahu wata'ala ya bashi ruwa da tsaki ko ma ya bashi ikon gudanarwa. A irin wannan lokaci bai halatta ba wani ya ce shi zai tashi ya kare rayuwar wani a madadin hukuma ta yi aikinta. Kai, ba ma rayuwar wani ba, ko rayuwar kanka a wannan lokaci ba haƙƙinka ba ne ka kare, in dai hukuma ta tsayi tsayuwar daka, tsayuwar da ta dace wajen ta kare maka. Amma ko in ba haka ba, to kowa zai tsare rayuwar kansa da kansa. Wannan hankali ya tabbatar da shi, sanin ya kamata ya goyi da bayan haka, ballantana kuma nasosi na shari'a. Ubangiji subhanahu wata'ala ya gaya mana a cikin ayoyin Alƙur'ani masu tarin yawa, mun ba da izini ga waɗanda ake kashe su su rama. Udhina lillazina yuqataluna bi an a wata ayar Allah madaukakin sarki, yaren sanin ya kamata, yaren mutuntaka, yaren zaman lafiya, sai yaren fito na fito. Ubangiji subhanahu wataala ya ce masu irin wannan ɗabi'a, to da wannan ne kaɗai za ku mai da su cikin hayyacinsu, cikin taitayinsu. Ubangiji subhanahu wataala ya gaya mana, ala tuqatiluna qauman nakathu aymanahum wa hammu bi ikhrajir rasuli wa hum bad'ukum awwala marra atakhshawnahum fallahu ahaqqu an takhshawhu in kuntum mu'minin qatiluhum yu'adhibuhum Allahu bi aydikum wa yukhzihim wa yansurukum alaihim wa yashfi sudur qaumin mu'minin. Allah ya ce yanzu ba za ku yaƙi mutanen da suka warware alƙawarin zaman lafiya da ku ba, alhalin su suka fara takalar ku tun a karan farko, tsoron su kuke ji? Allah madaukakin sarki ya cancanta ku ji tsoro inda gaske ku masu imani da shi ne. Allah ya ce ku yaƙe su, da hannuwanku Allah zai ɗanɗana musu kuɗa, da hannuwansu za su dawo cikin hayyacinsu da tunaninsu. Amma wallahi matuƙar za su kashe ku ai surutun banza, to wallahi gobe ma za su sake, jibi ma za su sake. Domin shashasha baya sanin cewa mai hankali yana da hankali sai in yayi shashanci an sa rigar shashanci an rama. Dan iska baya sanin cewa akwai mutunci in dai zai rinka takalar mai mutunci yana ƙyale shi, sai lokacin da mai mutunci ya ari rigar iskanci ya sa ya rama, to sannan sai ya shiga taitayinsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya gwada mana cewa idan hukuma ba za ta kare mutane ba, to su suna da damar su kare kansu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ba mu labari game da Dujal, ya ce idan Dujal ya bayyana zai yi tsiyataku da yawa a duniya. Sai annabi ya ce da mutane, in ina nan ba ku da matsala, domin shi shine mai wuka mai nama, shine shugaba na gari, shugaba mai adalci. Yace in ina nan ba ku da matsala, zan tsaya muku, amma idan bana nan kowa ya ta kansa, kowa ya kare kansa, kowa ya tsare mutuncin kansa da addininsa. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu lasisin kare kai a lokacin da hukumomi suka gaza mana ko suka ƙi yin abin da ya kamata su yi dangane da mutuncinmu da rayuwarmu da addininmu baki ɗaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisin da Imam Muslim ya rawaito, man qutila duna nafsihi fa huwa shahid. Duk wanda aka kashe shi yana kare ransa da kansa, mutuwar shahada yayi. Man qutila duna malihi fa huwa shahid. Duk wanda aka kashe shi yana kare dukiyarsa, mutuwar shahada yayi. Man qutila duna irdihi fa huwa shahid. Duk wanda aka kashe shi wajen kare mutuncin kansa, mutuwar shahada yayi. Me muke tsoro alhalin shahada ta tabbata ga wanda ya kare kansa ko da ya mutu a haka? Me muke tsoro alhalin shahada ta tabbata ga wanda ya kare kansa a lokacin da ɗan ta'adda ya zo ya masa ta'addanci? Rashin wannan jarumtaka yasa kowane banza da sakarai da shashasha a Najeriya ya zama ɗan ta'adda. Ba ɗan kudu, ba ɗan arewa, ba musulmi, ba arne, ba ɗan birni, ba ɗan ƙauye, saboda kowa yana ganin cinta a wajen al'umma. Da an taɓa ka, ka zama kyanwan lami, babu ya kushi ba cizo. Da an latsa sai a ga jini, da an huda sai a ga ruwa. To wannan yasa mutane ba su zama jaruman kansu ba, yasa 'yan ta'adda suke ta cin karansu babu babbaka. Ya 'yan uwa, mu sani cewa wallahi summa tallahi Allah madaukakin sarki bai halicce mu dan mu rayu a haka ba, bai halicce mu dan mu rayu rayuwa ta kaskanci, ta wulakanci, ta rashin sanin kimar kai da mutuncin kai ba. Da haka ya 'yan uwa, mu mai da hankalinmu cikin jikinmu. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya zo cikin asar wanda malaman tafsiri sukan kawo a littattafansu na tafsiri don fassara waɗansu ayoyi na Alƙur'ani, cewa Ubangiji madaukakin sarki ya saukar cikin littattafan da suka gabata, alqatlu amfalil qatli, Babu maganin da yake maganin cutar kisa da ta'addanci sai kisa. Duk lokacin da mutum zai yi kisa a ɗaure shi, yayi kisa a yi belinsa, yayi kisa ya biya kuɗi ya sha, to ba za a daina kisa a cikin mutane ba. Amma matuƙar so ake a dakatar da musibar kashe-kashe a cikin al'umma, to duk wanda ya kashe a kashe shi. Duk mutumin da ya kisa shi ma yana son ransa. Duk mutumin da ya kisa shi ma ya san daɗin rai. Kuma wanda ya kashe ɗin nan shi ma mai rai ne kuma ya san daɗin rai. Da haka abin da za ka yi a zauna lafiya a lokacin da wancan ya raba wancan da rayuwarsa, to shine shi ma a raba shi da tasa, duk yadda yake jin daɗinta, ko mun gatansa ko mun isarsa. Kuma babu maganar wata ƙabila tafi wata ƙabila, babu maganar taron mutane su haɗa kai su kashe mutum ɗaya. In duk mutanen duniya za su kashe mutum ɗaya, a shari'ar musulunci duk kashe su ake yi, sai dai duniyar ta zauna empty. Zamanin halifancin Sayyidina Umar, mutum 10 suka haɗu a Madina suka kashe mutum ɗaya. Aka kawo ƙararsu gaban Sayyidina Umar. Umar ya ce a je a kashe su. Wasu daga cikin sahabbai suka ce, ya zaka kashe mutum 10 dan sun kashe mutum ɗaya? Ya ce wallahi inda mutanen birnin Sana'a ne na ƙasar Yaman, wanda Sana'a a wancan lokaci shine the most large city in the world, shine birnin da yafi kowane birni cikan mutane. Amma Umar ya ce wallahi in duk mutanen garin nan suka kashe mutum ɗaya sai na kashe su, ba zan ƙyale ko ɗaya ya numfasa ba. Domin idan mutane suka gane in suka haɗa group suka yi kisan kai ana ƙyale su, to za su daina kisan kai su ɗaiɗaikunsu, sai su rinka tattara goron gayya suna gayyato ƴan uwansu idan suna so su yi ta'addanci su kashe wani mai rai. Da haka hukumar Najeriya ta sani, kimanta wata al'umma da wofintar da wata da ƙyale wata in ta yi laifi tare da ɗaukan mataki akan wata ba zai taɓa ba da zaman lafiya a Najeriya ba. Mai girma shugaban ƙasa, muna yaba wa ƙoƙarinka akan yaƙi da 'yan IPOB, muna yaba wa ƙoƙarinka akan yaƙi da 'yan Boko Haram, amma me yasa ba za a yaƙi arnan Jos ba? Arnan Jos sun yi kisa, sun ƙara kisa, sun ƙara kisa, sun kashe musulmi, sun kashe wanda ba musulmi ba, sun kashe duk wanda ya biyo hanyar Jos. Su waye su? Waye ubansu? Waye haife su a Najeriya? Waye tsaya musu? A nan dole mu yaba wa gwamnatin Obasanjo. Obasanjo lokacin da ake iskanci a Jos sai da ya dakatar da gwamnan Jos, ya sa state of emergency, ya kai gwamna na wucin gadi don a samu zaman lafiya a Jos. Dole mu yaba wa gwamnan Kaduna lokacin da mutanen Gonin Gora, Malam Nasiru El Rufa'i, suna daga cikin mutanen da suke tayar da hankali da ƙayar baya a jihar Kaduna, da sun sha giyar burkutun su ta buga musu sai su fito bakin titi su hau tare hanya, duk wanda zai wuce ta garin su sai su kama shi su yanka shi. Gwamnan jihar Kaduna ya ja kunnen su bayan Obasanjo ya sa an ɗanɗana musu kuɗar su. Gwamnan jihar Kaduna da ya zo na yanzu ya ce wallahi in kuka sake yi to ku tabbatar da cewa garinku ya zama tarihi, sai na tashe shi. Tun daga wannan magana da ya yi har kawo yanzu ba a sake tara kowa a hanyar Gonin Gora ba. Amma a wannan gwamnati tamu, daga gwamnatin tarayya zuwa gwamnatin jiha, an kashe Brigadier Janar a hanyar Filato, an jefa shi a cikin ruwa, an binne gawarsa, an kama mutane da cewa za a hukunta su, har yanzu ba mu ji komai ba. Wannan ya ba da dama dan da an yi komai wallahi da abin da ya faru a shekaran jiya na satin da ya wuce da bai faru ba, da an ɗanɗana musu kuɗa. Domin abin da zai nuna maka cewa ba a yi komai ba shine magana kawai gwamna ya yi, magana kawai ya ce zai tashi gari, ba wai tashin sa ba, amma har yanzu ba a sake ba. To amma har yanzu gashi kisa suke maimaitawa, suke maimaitawa suke. A sati 2 fa da suka wuce mutanen nan sun kashe mutane ba a sani ba, labarin bai fito yayi ƙaurin suna kamar yadda na yanzu ya ba. Sannan a satin da ya wuce ɗin nan mutum sama da 20 da wani abu ku tare su a hanyar garin ku, ku kakkashe su, ba su ji ba, ba su gani ba. Hasali ba 'yan jihar Filato ba ne. In faɗa kuke yi da 'yan uwanku mazauna jihar Filato, to waɗannan ba su ba ne. Duk motocin da kuka kashe mutanen ciki babu motar jihar lambar jihar Filato. Kai 'yan iskan mutanen Filaton nan fa jama'a ku sani, wanda bai ji ba ya ji, wanda bai taɓa gani ba ya gani, sun taɓa fatare mutane a masallacin Idi sama da mutum 100 suka yanka. A fili suke gasa naman mutum fa suna ci a fili, duk an ga wannan. To amma Najeriya kamar ƙasar da babu hukuma, kamar ƙasar da babu gwamnati, babu ta jiha, babu ta federaliya, babu ta federal gamman. 'Yan sanda in sun yi abin da suka yi na kama mutanen nan, kotu za su kai su. Kotun jihar Filato ta 'yan Filato ce. Dan ɗan Filato ya kashe musulmi a Filato ko ya kashe wanda ba ɗan jihar Filato ba, in an kai shi wajen alƙalin jihar Filato sakinsa yake yi. Idan so ake aiwa mutanen nan adalci da sauran al'umma baki ɗaya, domin su kansu adalci za a yi musu. Daga yanzu duk ɗan iskan da aka kama ya yi ta'addanci a jihar Filato, a kawo shi jihar Kano a yi masa hukunci.
Jihar Kano Najeriya ce, Filato ma Najeriya ce. A kai shi Kaduna a yi masa hukunci, a kai shi Sokoto, a kai shi Bauchi, kai a kai shi gwamnatin tarayya, Federal Government, Abuja. Amma matukar za a rinka yi mana holin su muna ganin an kama, mu ɗauka kamar za a yi musu wani abu, wallahi ba za a yi musu komai ba. Saboda in dai alƙalansu ne za su yi hukunci, in dai gwamna yana da damar ya yafe, to ko shakka babu ku sani cewa shiru ne kamar malam ya ci shirwa, za a yi ne zai wuce. Kuma an daɗe ana ruwa ƙasa tana shanyewa. Da haka gwamnatin tarayya, mai girma shugaban ƙasa Janar Obasanjo mai ritaya, a mulkinsa ya baka babban darasi, ya aje babban ƙalubale a lokacin da mutanen Zaki Biam suka kashe sojoji, a lokacin da ɗan garin yana Chief of Army Staff, shine shugaban sojoji, ko mai ci ko ya wuce, amma suka kashe sojoji, gama garin sojoji, sojojin da a cikinsu babu brigadier, babu janar, amma aka Ya kamata hukuma ta mai da hankali, tarayya da kuma dukkanin gwamnatocin jihohi, dangane da tsare rawukan al'ummarsu. Ya ƴan uwa, mu sani cewa ta'addanci bai da addini, ta'addanci bai da kabila, ta'addanci bai da ɓangare. A lokacin da ake rigimar Boko Haram, arna na wajibinta ne a lokacin da ke masa Amma kada musulmi su ɗauka cewa ana nufin su ne kai tsaye dan su, domin kamar yadda zahiri ya nuna, a wasu lokuta ta'addancin nan yana faɗawa har kan waɗanda ba musulmi ba. Da haka musulunci bai zo ba don ya wargaza al'umma, musulunci ya zo ne don ya gyara al'umma, ya saita ta akan turba madaidaiciya. Babu wanda ya fi kamata ya goyi bayan ɗan uwansa musulmi, su zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya, su san cewa su a ɓangare guda suke, duk wanda ba su ba kuma bare ne a cikinsu sama da musulmi. Duk da bambancin fahimta, bambancin ɗariƙoƙi da izala, bambancin dukkanin wani tunani, amma mu sani cewa lokacin da ɗan ta'adda ya tashi dukan musulmi, baya tantance wannan ɗan izala ne, wannan ɗan ɗariƙa ne, baya tantance wannan ɗan ba ruwanmu ne, baya bambance wannan musulmin kudu ne ko musulmin arewa ne. Da haka musulmi mu gane wannan. Yaso da dama waɗansu abubuwan ana yi mana ne don mu musulmai ne, to amma sai ka sha mamaki i junanmu kuma muna jin cewa wannan ba matsala ba ne. Idan an kashe wani, in musulmi ne, farkon abin da yake zuwa tunaninka shine a musulmin ma ɗan izala ne. To duk lokacin da ka zama kana da wannan tunani, ka sani ba ƙauye ne kai, ba gidaje ne kai. Wannan ba haka ba ne. Manzo Allah da ya je Madina dan Madina ta samu zaman lafiya, har da Yahudawa ya haɗa kai dan a tsare gari, dan a kare gari. To da haka tsare ƙasa babu zancen ɗan addini na, domin ƙasar nan ba taka bace kai kaɗai, ƙasar ka ce, ƙasar wanda ba kai bace. Najeriya ƙasar musulmi ce, ƙasar Kirista ce, ƙasar ɗan kudu ce, ƙasar ɗan arewa ce. Idan Najeriya ta wargaje ta lalace, ba musulmi ne kaɗai ya shiga uku ba, Kirista ma zai shiga uku, domin bai da wata ƙasa in ba ita ba. Ba ɗan arewa ba ne kaɗai ya shiga uku, wallahi hatta ɗan kudu ma ya shiga walle, ya shiga halin kakanikayi, domin shi ma dole ya gudun hijira, dole ya nemi inda zai shiga. Da haka mu waye ya ƴan uwan musulmi, mu gane cewa mu al'umma ce guda. Allah madaukakin sarki ya dunkule mu, ya mana kira guda: wa anna hadhihi ummatukum ummatun wahida wa ana rabbukum fa'budun wa ana rabbukum fattaqun. Da haka muna jajantawa, muna ta'aziyya ga ƴan uwanmu musulmi waɗanda suka baro jihar Bauchi, ƴan ɗariƙar Tijjaniya, sakamakon sun je waɗansu abubuwa nasu, suka biyo ta hanyar Filato aka kashe su, aka yi musu wannan ta'addanci. Allah maɗaukakin sarki ka gafarta musu, Allah ka ji kansu, Allah ka yafe musu kurakuransu, iyalansu ya Ubangiji ka ba su haƙurin rashin su, ya Ubangiji ka ba su dangana, ya Ubangiji ka sanya hakan ya zamo alkhairi ga na bayansu kuma alkhairi ga su a gaba. Mutuwa dai guda ɗaya ce, ko a tare ka a hanya a kashe ka, ko kar a kashe ka, in lokacin ka yi sai ka tafi. Ya ƴan uwa, kullum mu zamo cikin shiri, kullum mu zamo cikin tanadi na kyautata ayyukanmu da alaƙa da mahaliccinmu. Mutanen nan da aka kashe su daga Bauchi sun ratsa ta garin Filato, wallahi ba su yi tsammanin ajalinsu a wannan ranar ba. Da yawansu sun tafi ne akan za su je su yi wani abu na ibada bisa ga fahimtar su, su dawo su je wajen iyalansu suna farin ciki. Da yawansu zaka samu suna waya suna gaya wa iyalansu ga mu a waje kaza mun kusa, amma ashe ƙarshen rayuwarsu kenan. To kai ma baka san me zai same ka ba, baka san yaushe ne ƙarshen numfashinka ba, baka san kuma a ina ajalinka zai cin maka ba. Kar ka ga cewa kai baka tafiye-tafiye ka ɗauka kai mutuwa gida za ta biyo ka. Idan Allah ya kaddara ajalinka a hanya yake, ranar da zaka mutun sai ka yi tafiyar. Kar ka ɗauka cewa tunda kana da lafiya ba za ka mutu ba yanzu, mutuwa sai wanda yake kwance a gadon asibiti. Ba haka take ba. Ita mutuwa ba ta da loga, ba ta da ka'ida, ajali ne kadai. Wa kam min sahihin asha min ghairi illatin wa kam min saqimin asha hina min ad-dahri. Yaso da dama mai jinya sai ya mutu ya bar wanda ake jinya, yaso da dama lafiyayye sai ya mutu ya bar mara lafiya. Haka ya ƴan uwa, mu kasance cikin shiri, mu kasance cikin tanadi na kyautata alaka da mahalicci da gujewa cutar da bayi ƴan uwanmu. Sannan wajibi ne ga hukuma, wajibi ne ga gwamnatin tarayya. Muna gaya mata wannan ba dan mu muka wajabta mata ba, sai dan Allah ne ya wajabta mata. A tirsasa gwamnatin jihar Filato ta yi abin da ya kamata. 'Yan jihar Filato suka yi wannan ta'addanci, a fitar daga kuɗin jihar Filato a biya diyyar waɗannan mutane, a biya diyyar waɗannan mutane, a biya diyyar waɗannan mutane. Kamar yadda in ba ku manta ba, a jihar Kano wannan gwamnatin tamu mai ci aka samu wani ruɗani da hayaniya a kasuwar Ƙofar Wambai, aka ce wata mata ta zagi Annabi, mutane suka bige ta suka kashe ta. Ƙarshe sai da gwamnan Kano ya biya diyyar su. In aka yi mana irin wannan a jihohinmu, gwamnatocinmu suna biyan diyya. Haka gwamnatin tarayya da gwamnatocin jihohin mutanen nan da aka kashe su, su maka gwamnatin Filato a kotu su biya musu diya. Sannan kuma gwamnatin tarayya ta yi abin da ya dace. Ya ƴan uwa, dan kana takamar kana da makami ko ka shirya fitina, ita fitina da kake gani musiba ce, bala'i ce. Kada wanda ya tanadin faɗa ya ɗauka cewa shi zai yi nasara. Nasara ba a makami take ba, nasara ba a yawan ƙarfi take ba. Kuma duk wanda ya fara takala shine cikakken ɗan ta'adda.
Ubangiji subhanahu wataala ya buga mana misalai ne a wajen da dama dan ya nuna mana kada mu zama tunani, kada mu zama yan ta'adda. To sau da dama za ka tara sojoji, ka tara makamai, amma a ƙarshe da sojojin naka da makamin naka Allah zai hana ka. Da haka ya ɗan uwa, mu kasance masu ladabi, masu biyayya, mu kasance masu sanin ya kamata, amma a girka da mu zama dole. Kamar yadda wasu daga cikin shugabannin ɗariƙar Tijjaniya suke magana, magana da ta dace. Idan gwamnati tarayya ta abin da ya dace, wannan fa lillahi alhamdu, haka ake so. Amma fa idan ba ta yi ba, wallahi ko yanzu ko ba yanzu ko gobe ko jibi, ku sani wallahi Allah ba zai bari jinin mutane ya rinka zuba haka a banza ba. Ku kiyaye ranar da ɗan Najeriya za su fita su fusata akan jihar Filato. Dan suna ci mana bashi ba ɗaya ba ba biyu ba. Idan na ce jihar Filato, hukumomin jihar Filato nake nufi. Ɗan ta'addan jihar Filato nake, don kowace ƙabila ce kuwa. Da haka ya ɗan uwa musulmi, mu dage da addu'a Allah madaukakin sarki ya ba mu lafiya, ya ba mu zama lafiya. Dukkanin waɗanda suke ƙoƙarin su wargaza mana wannan ƙasa da mummunan manufarsu ta ta'addanci, ya Ubangiji, in suna da rabon shiriya ka shiryar da su, in ba su da rabon shiriya, ya Ubangiji, ka mai da makircin su kansu. Ya Ubangiji, ka dammara su, ya Ubangiji, ka girkace su, kada ka ba su hutu da kwanciyar hankali a cikin rayuwa. A yau duk wanda yake rayuwa a garin Kano ya san cewa garin Kano ta yi cikakwari. Ana ta tafiya zuwa ɗaurin auren ɗan mai girma shugaban ƙasa da kuma ƴar ɗaya daga cikin sarakunan jihar Kano. Muna fatan a yi taro lafiya, a yi ɗaurin aure lafiya, kuma Allah ya sanya albarka. Mai girma shugaban ƙasa, na san yau kana cikin farin ciki da dukkan iyalanka. To ina tuna maka wannan farin ciki da kake yi da kai da iyalanka da dukkan sauran al'umma akan murnar ranar da za ka aurar da babban ɗanka namiji. Ka tuna da baƙin cikin da iyalan waɗancan suke. Ka tuna da tashin hankalin da su kuma suke. Wani ya mutu ya bar ƴaƴansa, ba wanda zai auren musu a yau. Wani ya mutu ya bar matansa, ba wanda zai kula masa da su a yau. Mutuwar da bai shirya mata ba, mutuwar da ba laifi ya cancanci a kashe shi ba. A lokaci guda mune maka fatan alkhairi, mune maka murnar wannan biki da kake yi, amma muna tuna maka raɗaɗin al'ummar musulmi, raɗaɗin al'ummar Najeriya, raɗaɗin damuwa da mutanen da ƴan ta'adda suke kashe su a Najeriya. Allah madaukakin sarki ke mana maganin dukkan abin da ya fi ƙarfin mu, ke mana maganin dukkan wata fitina da tashin hankali. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداءك اعداءنا اعداء الدين وانصر عبادك الموحدين واحم حوزة الدين يا رب العالمين. اللهم امنا في اوطاننا واصلح ائمتنا وولاة امورنا واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد.